Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a irin jerin rahotannin da muke kawo muku kan yadda take kayawa a wannan zaɓe na 2019. A yanzu haka, a daidai wannan lokaci, muna mazaɓar Tudun Wudurci, bakin a mazaɓar Tudun Wuzurci, ƙofar gidan sarki, wato ƙaramar hukumar Kano Municipal kenan da ke cikin nan jihar Kano. Sunana Ahmad Umar, matsayin mai gabatarwa nake.
Assalamu alaikum, sunana Musubahu Haske Liman, nan daga mazaɓar Tudun Wuzirci, gidan sarki Port. A zaɓe dai an yi shi dai cikin kwanciyar hankali, babu hayaniya, ba wani turmutsu, ba wani abu. Amma muna da ƙorafi wanda akwatunan mu ba su zo ba sai wajen ƙarfe 11, sannan akwatunan zaɓe suka iso nan filin. Saboda haka mun samu wannan tsekon da ba mu fara zaɓe da wuri ba. Kuma yawanci akwai ƙarancin mutane da ba su fito zaɓe ba, wanda Allah wasu ransu ya ɓaci, wasu kuma sun fito tun sassafe. An ce a fito ƙarfe 7, to sun fito tun 7 sun kai har wajen 11, wani ma bai karya ba daga nesa ya to wannan ya sa shi wani ya gaza, ba zai iya jurewa ba, ya kasa jurewa, ya yi tafiyarsa. Wannan an samu matsatsalu daga ɓangaren INEC, kuma su ma ba su ka akwatuna da wuri ba, sai wajen 11 aka kawo akwatuna. Kuma alhamdulillahi jami'an tsaro sun ba da tsaro, komai ya inganta, zaɓe ya tafi cikin kwanciyar hankali da lumana. Saboda haka ba mu wata hayaniya, ba wani matsala. Fatan mu dai Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu rinjaye.
Sunana Jamilu Gidan Sarki, mazaɓata Tudun Wuzirci, chapter ta gidan sarki. Zaɓe kuma an yi shi lafiya cikin kwanciyar hankali, an gama lafiya. Yanzu ma ana can cikin ƙirga, da fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Sunana Aminu Shehu Musa daga unguwar Tudun Wuzirci, kuma ina zaɓe a ƙofar gidan sarki, gidan sarkin Kano. Kamar yadda kuke gani na nan, gaskiya an yi zaɓe ko kuma ana zaɓe, an yi zaɓe lami lafiya, amma mun samu matsaloli daga ɓangaren INEC. INEC ɗin nan ba su kawo mana akwatuna da wuri ba. An ce ƙarfe 8 za su zo, amma ba su kawo akwatuna ba sai wajen 11. Saboda haka tsofaffinmu da suka fito, gaskiya wasu sun gaji sun koma gida, mata ma wasu sun koma gida. Ma'aikatan tsaro sun yi iya ƙoƙarinsu, kuma babu wani hayaniya ko wani tashin hankali da aka yi. Kun fatan da muke yi a zaɓe na gaba, ƙarfe 8 ɗin nan da aka ce za a fara, to da Allah INEC ta yi ƙoƙari ta fara ƙarfe 8 ɗin nan. Wannan shine matsalar da muka samu a nan unguwar. Kuma an yi zaɓe lami lafiya, kuma yanzu ma counting ake. Salamu alaikum.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, muna cikin giya, muna mazaɓar Tudun Wuzirci ne da ke ƙofar kudu nan ƙofar gidan sarkin Kano. Kuma kamar yadda kuke gani a nan cikin makarantar firamare ta ƙofar kuɗin, zaɓuka sun riga da sun kammala, har ma an tattara ƙuri'u, an ƙirga, an tafi da su inda za a je a sake ajiye su, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci. Ahmad Umar dai sunana kenan, a matsayin mai gabatarwa nake ce muku wassalamu alaikum.